Banki kuɗinka, in ka kai wa banki kuɗinka, to banki zai iya mu'amala da shi yadda yake so. Sannan kuma abu na biyu shine, banki in ya zo dawo maka da shi, ba shi zai dawo maka da shi ba, irinsa ne, wani ne daban madadinsa. Sannan abu na uku shine, banki yana da liability duk kuɗin da ka kai masa. To wannan kuwa abubuwan guda uku duka suna tabbata ne akan alƙardu a musulunci, ba akan alwadi'a ba, akan rance. Don haka duk kuɗin da ka kai wa banki, ka ba da banki bashi ne. Daga yau ka kwana da sani, ba ka kai wa banki mene ba, ajiya. Kuna dai kiransa suna ajiya ne, amma sunansa me? Bashi ka ba da banki. Saboda in ba bashi ba ne, bai halatta su taba ba. To tun da bashi ne ka ba da banki, ba ajiya ba, ya halatta in an ba da bashi a ƙara ruwa a kai? Ya halatta in ka ba da bashin ₦1000, in an zo biyan ka kuma a ƙara maka da ₦1 a kai? Mun riga mun yi bayani cewa bai halatta ba. To ya halatta kuɗin da ake ƙara maka akan savings account? Kuma ɗauna ku da kanku ne za ku ba da amsa ai. Wato kuɗin da aka ƙara maka akan savings account, tun da bashi ka ba da banki, ba ajiya ba ne, haramun ne, bai halatta ba, kuɗin riba ne. Kun ji wannan, jama'a? Abu na biyu shine, sai mu dawo kan current account. Current account shine wanda zaka sa, amma kai ba za a ƙara maka riba ba, amma kai za ta rinka cazan ka. Kun fahimta? Abinda banki zai caje ka ya kasu kashi biyu. Akwai cajin da za ta caje ka kawai akan asalin ka ajiye kuɗi, ana cajin ka wani lokaci on daily basis, wani lokaci kuma gwargwadon duk lokacin da kai transaction, gwargwadon irin mu'amalan da kake da kuma gwargwadon irin bankin da kuma yawan kuɗin da ka sa. Wannan shine current account ko? To akwai kuma kuɗin da banki za ta caje ka akan wasu abubuwa da ta maka na kuɗi. Ai ta baka checkbook, to za ta cire kuɗin checkbook ɗinta ko an yi waye. Akwai dai abubuwa da wanda suka shafi an yi maka hidima wanda aka baka, kamar misali an maka producing wannan ATM card ɗin. To wannan duk da aka baka, ai kaga kuɗi ne yayi aikin shi, sai aka cire kuɗi akan wannan. Aka baka, aka cire kuɗin Mastercard, aka cire kuɗin Visa card, aka cire kuɗin checkbook. Wannan duka ya halatta saboda ta maka aiki ne. Amma kuɗin da za ka cire maka kuma haka kawai akan ka kai kuɗi, sai mu dawo kan maganar mu. Kuɗin da ka kai wa banki, ka kai ajiya ne ko ka ba ta bashi? Bashi. Idan ka ba da mutum bashin kuɗi, mutumin da aka bashi bashin ya halatta rinka cazan ka kuma don bayan kai ka bashi bashi? Ya kamata wai zai caji wani in dai da haka ne? Kai ne ya kamata ka caje shi, shi ma ya zama haram, ballantana shi. In banki yana so ya zama ya caje ka akan current account, ya mai da shi wadi'a, sai zama kuɗin da ka kai ɗin nan ana ɗaukawa sai a je ajiye shi a safe, ba za sake taɓa ba. Heran da ka zo ka rubuta check, sai a ɗauko naka sai a baka. To ya halatta a caje ka saboda ka ba su wahalan yin ajiya, an yi securing ɗin kuɗin, amma kana kawo kuɗi ba a yi securing ba, sai aka juya su. Kuɗin da ka kawo ne kaga an tura su a kwando, an sake ba da wani kuma. A to wannan bai halatta a caje ka ko bayan an ci kuɗin ka ba. Kun fahimci wannan? Shi yasa kuɗin da banki take cazan mutane a current account haramun ne, sai dai in za ta ajiye musu shi in bi ainihi ta ba su shi, amma in ba ka ba haramun ne, ya zama riba. Sannan kuɗin da kai kuma ake ƙara maka a savings account, shi ma haramun ne, ya zama riba, saboda kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba. Duk bashin da ka bayar kuma sakamakon ka ba da bashi ka ci riba, ya zama riba. Jama'a, kun gane wannan? Sannan a sauran wancan shi kuma na wanda ya shafi fixed deposit account, shi bai da matsala sosai, sai dai inda matsalarsa take shine in za a kiyaye ka'idan alqirat ko kuma almudaraba, shine in ka ɗauke shi a matsayin kasuwanci ne kuke yi da banki. To in kasuwanci ne kuke yi da banki irin wanda Islamic banks suke yi, wannan ya halatta saboda su suna cika ka'idan alqirat, shine cewa algurmu bil gurmi wal gurmu bil gurm. Duk lokacin da aka ci riba za ku raba riban tare, duk lokacin da aka faɗi ma za ku faɗi tare. Ta yadda in ka kai kuɗin ka kace, shi yasa yanzu a inda suke yin Islamic banking, an gane ko? In ka je ka kai kuɗinka, za ka ga in aka baka form ka cika, za ka cika akan savings account ne ko kuma kirab ne.
Gane ko? Ko mudaraba. In ka cika akan mudaraba, to kuɗin da ka kawo ɗin nan kuma fa sai ka cika undertaking cewa duk lokacin da ka faɗi fa liability yana, duk lokacin da banki ya faɗi kama za ka ɗauki liability. Don haka za ka iya sa ₦100,000, in ka zo sai a ce maka kuɗin ka saura 50,000. Banki ta faɗi 50%, don haka kai ma saura maka 50% na kuɗin ka, saboda dama ka kai don a yi ne kasuwanci. Kasuwanci kuma dole a yi ne a faɗi, kuma dole a yi riba. Sannan kuma dole kuma banki kuma ta yi undertaking cewa 20% ne riban ka in an yi riba. To dole duk ran da aka zo aka yi riba, sai ka zo ka samu kuɗin ka ya zama 120,000, da ka sa 100,000. To wannan ya halatta saboda akwai faɗuwa kuma akwai riba. Kun gane wannan? Amma in ba a yi akan wannan sharaɗin ba, sai zama kullum liability yana kan banki, to wannan in aka ƙara maka ya zama riba. Kun gane magana? Wannan shine alqirat. Shi yasa bankin musulunci ya zama ya halatta, saboda komai ana yi ne dalla dalla. Za ka iya kai kuɗinka kuma ka zo ka samu kuɗi ya ragu. In ka ce me, idan ka ce wato abin nan na kasuwanci ne. Amma in ka ce wadi'a ne, akwai abin da suke ce wadi'a savings account. To in wadi'a savings account ne ka kai a matsayin ajiya, kun gane ko? To banki za su karɓa kashi biyu ne. Akwai wanda za ka je ka bayar, sai ka rubuta cewa za a ajiye maka a cikin safe, ba a taɓa maka kuɗinka ba. To nan za su rinka cazan ka. Kuma ya halatta, kai kuɗinka kake so a ajiye maka, sai 'ya'yanka sun girma a ba su kuɗinsu iya wannan kuɗin. Sai dai ran da gwamnati ta canza kuɗi ne a canza, amma in ba haka ba a bar maka su bi ainiha. To za a rinka cazan ka. Saboda haka in ka ba da 80,000, wata rana za ka iya zuwa ka zo ka samu saura 60,000 misali, in yayi shekaru da yawa. Kun gane wannan? Saboda ana cazan ka kuɗin aikin da ka sa su su ajiye, shi yasa ba za su taɓa shi ba. Amma in kuma ka bayar ne a matsayin ba savings ba matsayin wadi'a ba, ya zama savings account, a matsayin kardu ne ka ba su, to shi kuma ba za a ƙara maka riban ko kobo ba, sai dai kullum sai zama non-interest account kenan, non-interest savings account. Sai zama an buɗe maka savings account, amma kullum ₦100,000 ka shi za ka ɗiba, ₦10,000 ka shi za ka ɗiba, ba ƙarin riba ko ya shekara 100. Amma kana kawowa da shi za su yi mu'amala su kuma. Kun gane wannan? Wannan shine wanda ya halatta. Shi yasa Islamic banking ya halatta, amma kuma irin wannan conventional banking din wanda akwai riba a ciki bai halatta ba. Jama'a, kun ji wannan dalla dalla? To haka dai in mun tara sai mu ce, to menene hukuncin ajiye kuɗi a ciki tun da bai halatta ba kuma suna ta'amuli da riba? Sannan kuma menene hukuncin yin aiki a wurin? Na farko dai, menene hukuncin ajiye kuɗi? Ajiye kuɗi al'asulu a kansa shine haramun ne, sai in akwai buƙata ta lalura. Tunda ku mun ce akwai riba, ya dole riba kuma haram ne. Don haka haramun ne ajiye kuɗi a banki sai in akwai lalura. Lalura ita ce ba za ka iya ajiye kuɗi a gida ba saboda za a zo a sace, ko baka da wani banki, ko ma'aikatar ku za ta rinka biyan ka albashi, ta ce dole ne through bank, sai ka je ka buɗe account. Kaga nan buƙata ne. Ko kana kasuwanci, ba inda za ka yi kasuwanci yayi yanzu dole sai da hulɗan banki, lalura ce. Amma baka da laluran komi, haka kawai kana zaman banza, sai ka ce ya kamata ni na ce ina da account a banki kaza, sai ka je ka buɗe ba buƙata, to wannan haramun ne. Amma wanda yake da kuɗi mina mina ya san in ajiye su a gida za a zo a ɗauke. Kun gane magana? Ko kuma yana aiki yana da buƙatar banki, ko yana kasuwanci yana da buƙatar banki, ko yana sana'a yana da buƙatar banki, wannan ya halatta ya je ya buɗe account. Amma shi ma tun da an ce asali haramun ne, in ya je nemi non-interest savings account ko kuma alal akalli current account. Amma savings account wanda akwai riba bai halatta ba. Kun fahimta ko? In akwai non-interest banking, to dole shi zaka je ka yi. In aka samu bankunan musulunci, to ya wajaba dukkan masu banki musulmi su cire account, su cire kuɗin su, su mayar non interest banking, ya zama wajibi. Amma a yanzu da babu shi, to bisa lalura ya halatta ka kai kuɗin ka banki bisa ga abin da na faɗa ɗin nan. In ka kai kuɗin ka banki, to ka buɗe current account. In ya zama dole ka buɗe savings account, sai ka buɗe non interest account. In kuma ya zama dole sai savings account, sai ka buɗe. To wannan ribar da aka ƙara ɗin bata halatta ba ka ci. Ya za ka yi da ita? Shine tambaya ta gaba. In ka zo ɗaukan 100,000 ka, sai ka samu ya ƙaru da 10,000, Ya za ka yi da shi? Wasu malamai suka ce ka bari wa bankin, wasu malamai suka ce ka ɗauka. Abin da ya fi rinjaye shine ka cire kuɗin duka, amma wannan na saman kai karkaci, sai dai ka je ka sarrafa shi a abubuwa na aikin na humanitarian services, kamar ka je ka bayar ma waɗansu su share hanya, kun fahimta? Ko ka je ka biya akan ayi wani aiki dai na al'umma, ko ka je ka ba da wata ƙungiya wanda take yin aiki na gudanarwa, amma banda aikin addini kar ka kawo masallaci. Kun fahimta ko? Wannan shine yadda ake da kuɗin da ya karu na interest din da ba na halal ba. Abu na gaba shine, na'am, sai kuma menene kuma hukuncin shi wanda yake aiki a ciki? Aiki a cikin bankuna yana daidai da abin da na faɗa a kan wancan. Bai halal, al'asulu shine haramun ne yin aiki a bankin da yake ta'amuli da riba, don kana yin aiki a ciki ya zama ka taimaka wa bankin ya ci gaba. Kuma Allah ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Kar ku taimaka akan sabon Allah. Ithm kuma ba abin da ya fi riba, don Allah ya ce wa man aba fa ulaika ashabun nar wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Kaga laifi ya tabbata a ciki. Kun fahimta ko? Haka haramun ne yin aiki a banki. Amma in akwai lalura da ta zama dole, to malamai sun kasu kashi uku. Akwai wanda suka ce ya halatta in akwai lalura, akwai wanda suka ce ya halatta kai kamar Yusuf al-Qaradawi, akwai wanda suka ce bai halatta ba kwata kwata, ba laluran da za ta halatta. To amma gaskiya mutum ya bincike ya ga halin da ake ciki a yanzu, ya ga aikin da musamman irin su Sunusi Lamido Sunusi suke yi a yanzu, duk mutum yanda yake gaba da shi, inda yana da insafi da adalci, ya tabbatar da cewa yana yin hidima wanda zai amfani wa musulmi, wanda kuma in ba don musulmi ba ne ba zai tsaya ya jajirce a kai ba. To irin waɗannan aikin su a cikin banki kusan dole ne. To in ka san irin aikin da za ka yi a banki kenan ka kawo gyara a ciki, to ya halatta. Amma in kawai ka je ka samu kuɗi mula mula ka sa aljihunka don albashi yana biyan kuɗi, a idan banki suna biyan kuɗi da yawa, to wannan bai halatta ba. Jama'a, an gane ko? In mutum aikin da zai ya tabbatar da cewa zai amfani musulmi, kuma in babu shi a wurin gurbin zai sa musulmi da kuma musulunci wasu haƙoƙinsu a rasa su, to wannan sai zama ya halatta. Amma in ba haka ba, bai halatta ba. Kuma wanda suka ce bai halatta ba suka ce har da mai gadi, har da direba, har wanda yake gadi da daddare, duk da cewa shi baya nan lokacin da ake cin riban, har da shi, tunda ya taimaka. Jama'a, an gane wannan ko? Wannan taƙaice shine bayani akan aiki a banki. Muna da sauran bayani akan insurance da kuma al'asu. Wannan zai shigo cikin tambayoyi in mun zo karanta tambayoyi na ranar Juma'a, na yi bayani akan sa insha Allah. Amma yanzu wannan ya isa. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada, wanda ya zama kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 10 ga watan Ramadan shekara 1432 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 10 kenan ga watan Agusta na shekara ta 2011. Aya ta 282 a cikin suratul Baqara ita za mu karanta a yau. Babu doguwar muqaddama don akwai matsaloli da yawa. Za mu ji alarama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل، إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Barakallahu fiik. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza tadayantum bidayn, idan kuka yi mu'amala da bashi a tsakaninku, ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci kayyadajje, faktubu, to ku rubuta shi. Wal yaktub bainakum katibun bil adl, lallai a samu wani mai rubutu da adalci a tsakaninku ya rubuta. Wala ya ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, shi kuma mai rubutu kada ya ƙi rubutawa kamar yadda Allah ya sanashe shi. Falyaktub, to lallai shi ya rubuta. Wal yumlil alladhi alaihi alhaq, shi kuma wanda haƙƙin bashin yake kansa to yayi shiftar abin da za a rubuta. Wal yattaqillaha rabbahu, amma ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Wala yabkhas minhu shay'a, kuma kada ya ɓoye, kada ya rage, kada ya tauye komi daga cikin yarjejeniyar. Fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan, amma idan ya zamo wanda ake bin sa bashin nan wawa ne, aw da'ifan, ko kuma mai rauni ne, aw la yastati'u an yumilla huwa, ko kuma shi ba zai iya yin shiftar ba da kansa, falyumlil waliyuhu bil adl, to sai waliyinsa yayi wannan shiftar a madadinsa da adalci. Wastashhidu shahidaini min rijalikum, kuma ku kafa shaidu guda biyu daga cikin mazajenku. Fa in lam yakuna rajulain, amma in ba a samu mazaje guda biyu ba, farajul, to a samu namiji guda ɗaya, wamra'atan, da mata guda biyu, mimman tardawna min shuhada, amma daga cikin waɗanda kuka yarda da su cikin shaidu. An tabilla ihdahuma, domin saboda idan ɗayarsu ta ɓata, fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, sai ɗayan ta tuna mata. Wala ya'ba shuhada'u idza ma du'u, su kuma shaidu idan an kiraye su don ba da shaida kada su ki zuwa. Wala tas'amu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajali, sannan kada ku kosa, kada ku gajiya wajen rubuta yarjejeniyar bashi, kaɗan yake ko mai yawa, zuwa ajalinsa.
Zalikum aqsatu inda Allah, hakan shine abin da yafi adalci a wurin Allah, wa aqwamu shahada, kuma shi yafi wato daidai wajen tsayi da shaida, wa adna Allah tartabu, kuma shine mafi kusa domin saboda kada ku yi kokonto. Illa an takuna tijaratan hadira, sai dai in yarjejeniyar ta zama ta ciniki ne irin na hannu da hannu, tudiruna bainakum, wanda kuke gudanar da ita a tsakaninku, falaisa alaikum junahun alla taktubuha, to wannan kan babu laifi akan ku idan ba ku rubuta ta ba. Wa ashhidu idza tabaya'tum, to amma shi ma in kun yi cinikin to ku rinka kafa shaidu. Wala yudarra katibun wala shahid, kuma kada a cutar da shi mai rubutu, sannan kuma kada a cutar da mai shaida. Wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum, amma in kuka aikata ɗaya daga cikin abubuwan da aka hana ku cikin wannan ayar, to hakan fasikanci ne a gare ku. Wattaqullah, kuma ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukumullah, shi kuma Allah sai ya sanashe ya ƙara muku ilimi, wallahu bi kulli shay'in alim, shi kuma Allah masani ne akan dukkan komai. Wannan ayar da kuka ji ita ce ayatul dayn, wa hiya atwalu ayatin fi kitabillah, ita ce ayar da tafi kowace aya tsayi a cikin littafin Allah. Kun ganta a cikin wato bugun nan na Madina ta cinye shafi guda, ba wata aya a Alkur'ani da ta kai ta tsayi. Wannan aya saboda matsaloli da fa'idojin da suke cikinta, tunda tana da tsayi kuma muna so mu gama ta gaba ɗaya a lokaci ɗaya, ba za mu samu damar yin mata rugu-rugu na tafsiri ba, sai dai za mu ciro abin da ke cikinta na fa'idoji. A cikin bincike na na tsamo fa'idoji da suke cikin wannan aya guda 40, ga sunan. Na farko, jawazul mudayanati bi anwa'iha. Wannan ayar ta nuna mana cewa bashi da yarjejeniyar bashi da ka ci bashi da kai kuma ka ba da bashi ya halatta a musulunci. Ba wajibi ba ne cewa in za ka kashe kuɗi sai naka kaɗai, a'a, ya halatta ka karɓo aron wani. Ba wajibi ba ne in za ka yi amfani da haja sai wanda kake da kuɗin saye, za ka iya karɓo rance, kai ma za ka iya ba da rance akan daga baya a biya ka, ko kai ka karɓo daga baya ka biya. Wannan ya halatta a musulunci. An gane wannan? Shi yasa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ci bashi kuma ya ba da bashi. Cin bashi ba kashi ba ne, karɓar bashi a kibiya shine kashi. Jama'a, an gane wannan? Na biyu, tahdidul ajali fi salami wa ghairihi, lakinnahu fi salami awkad. Idan aka yi yarjejeniya ta bashi, musamman wadda take da alaka da assalam, wanda za mu zo mu ji bayani a kansa, to lallai sai an sa masa iyaka. Don Allah ce idza tadayantum bidainin, sai ce ila ajalin musamman, wanda kuka sa masa lokaci ki wato kayyadaje. In ka zo cin bashi, to abin da ake so shine ka ce ka ban bashin kaza, zan biya ka lokaci kaza. Yakan zama wajibi ka sa ranar ko lokacin ko yanayin da za ka zo ka biya idan bashin yana da alaka da assalam. Assalam shine in ba da kuɗi a yanzu amma kaya kuma sai daga baya za a ban, ba ka ba da kaya daga baya za a kawo kuɗi ba. Wannan shine bashi yadda muka sani. Amma in ka ba da kuɗi in advance, daga baya kuma za a kawo maka kaya, to dole a sa zuwa yaushe ne kayan za a yi supplying, zuwa yaushe zai shiga hannunka, sannan kuma yaya ne dukkan ka'idojin da suke cikin wannan dole ya zama in clear terms. Shine ma'anar tahdidul ajal. An gane wannan da kyau? Fa'ida ta uku, ya zama wajibi, wato an yi umarni a cikin wannan aya cewa in aka yi yarjejeniya ta bashi to lallai a rubuta shi. An gane ko? Wannan yarjejeniya da aka yi ta bashi, akwai wanda wajibi ne sai an rubuta ta a ƙasa, akwai kuma wanda ba wajibi ba ne sai an rubuta ta. Danganta ne ga irin rikici da hatsaniya da za a iya shiga idan ba a rubuta ba. Agreements wanda suka shafi wato yarjejeniya ta hada-hada ta kuɗi masu girma wanda suke da haɗari mai girma, to dole a rubuta, na kamfani da kamfani, na kamfani da individuals, na wanda zai iya jawo nan gaba a rasa yadda za a yi sai an nemo wato documentary evidence, to dole sai an rubuta shi. Yasa Allah ya ce faktubu. Amma ba suka ƙanana ƙanana waɗanda suke ne da kullum, wannan ba wajibi ba ne, mustahabbi ne rubuta su. An ji wannan fa'idar? Fa'ida ta huɗu ita ce lallai an umurci in aka zo yin rubutu ya zama akwai wanda authority yin rubutu a kansa yake, to an umarce shi da cewa shi ma ya rubuta, saboda Allah ya ce wal yaktub bainakum katibun bil adl, lallai a samu mai rubutu ya rubuta. Akwai contractual agreements waɗanda ake buƙatar dole sai mutumin da authority ta yarda da shi, kamar lauya, shine zai rubuta. To nan da su ake magana, duk wanda wato doka ta sa cewa shi zai rinka rubuta alwasa'iq, wasu agreements wanda sai shi ne zai rubuta, to nan ana umartarsa a wannan ayar cewa ya yi aikinsa da gaskiya kuma lallai ya rubuta. An fahimta ko? Daga cikin fa'idojin wannan aya, fa'ida ta biyar ita ce ba kowa ne ake sa shi ya rubuta agreement na tsakanin musulmi da musulmi ba sai ya zama adali, saboda Allah ya ce in ya zo rubutun ya rubuta da adalci, wal yaktub bainakum katibun bil adl, in ya zo rubutu ya rubuta da adalci, kada ya yi zalunci. Wannan shine wanda ake bin sa bashi amma dan uwansa ne, in ya zo sai ya rage adadin, ko kuma wannan shine wanda yake bin bashi amma mai gidansa ne zai sallame shi da kuɗi da yawa, sai ya ƙara yawan kuɗin. Duk liabilities ɗin da yake kan kamfanin da kake wakilta wanda za ka rubuta a madadinsu, sai ka rubuta da adalci, kar ka ƙara kar ka rage, shine bil adl. Fa'ida ta shidda ita ce ana buƙatar shi in ya zo rubutawa ya yi musu adalci, wancan rubutun ya yi rubutu da adalci, sannan rekod ɗin da zai shiga ciki shi ma ya zama ya yi adalci a kansu, kar ya cuci wani, kada kuma ya ƙara wa wani. An gane ko? Akwai alaƙa tsakanin magana ta farko da wannan. Magana ta farko ta baya ita ce in ya zo rubutun ya yi rubutu da adalci yadda komi za a gane, kar ya ɓoye komi. Na biyu kuma abin da yake alaƙa da wannan da wannan, ya rubuta asalin abin da yake cikin yarjejeniyar ba tare da ya ƙara ba, ba tare da ya rage ba. An fahimta ko? Fa'ida ta bakwai shine ya zama yana da ilimin abin da zai rubuta, saboda Allah ya ce a rubuta da adalci, wal adlu la yatahaqqaqu illa bi ma'rifatil kitaba wa ma la yata'atta bihi shay'u illa bihi fa huwa wajib. Duk abin da ba zai yiwu ba sai an same shi kafin abin ya yiwu, to abin ya zama dole. Wanda zai rubuta, kar a ɗauko kwa, kar a ɗauko mutumin da ba aikinsa ba ne rubutu, kar a ɗauko mutum jahili wanda bai san me zai rubuta ba ya rubuta, saboda Allah ya ce bil adl, a rubuta da adalci. Adalci kuma ba zai ba sai akwai ilimi. An fahimta? Fa'ida ta takwas ita ce a sai dukkan abin da aka rubuta a matsayin documentary evidence na yarjejeniya ta ciniki tana iya zama shaida, kuma tana iya ta yi serving a matsayin evidence a gaban kotu in an zo rikici. Shi yasa ko da wanda ya yi shaida ya mutu, ko da mai kaya ya mutu, ko da wanda ake bi bashi ya mutu, magadansu ne ko waɗanda haƙƙinsu yake ta'allake da waɗannan duk sun mutu, amma akwai takardar a rubuce, to ita kawai za ta iya zama shaida, ba sai akwai mai rubutun ba, ba sai akwai mai shaidar ba, ba sai akwai sauran waɗanda suke cikin cinikayya. An gane ko? Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce falyaktub wal yumli lilladhi alayhi alhaq. Tunda Allah ce ayi imla'i, a rubuta abu cikakke, inda Allah bai san zai zama shaida ba, ba wanda za a yi Allah ya ce a rubuta shi a ajiye shi a matsayin record. Fa'ida ta tara ita ce wato duk wanda aka kira shi ya yi rubutu to kare ki. In aka nemo ka ka rubuta yarjejeniya kuma ka iya rubutu, to Allah ce wala ya'ba katibun an yaktub, kada a kira ka ka yi rubutu kai kuma ka ce ba za ka rubuta ba. An fahimta? Laifi ne in an ce ka zo ka rubuta yarjejeniya kuma za ka iya, kuma bai fita daga cikin iya wato abin da doka ta yarda maka ka rubuta ba, to lallai ka taimake su ka rubuta musu. An gane wannan ko? Fa'ida ta 10 shine in mutum ya zo rubutu lallai ya rubuta iyaka abin da aka masa tafinta kaɗai, kar ya ƙara a iya tunaninsa ya kamata a ce an ƙara kaza, sai dai in abin da ya zama dole doka ta ce a shigar da shi. Saboda Allah ya ce yumli lilladhi alaihi alhaq, shi za a rinka masa imla'i, shine a rinka masa dictation, shi nasa kuma mai wal yaktub, ya rubuta. An ce ya ƙara nasa, ba zai ƙara ba. Don haka in abin nan dictation za a yi, shi wanda ake bi bashi shi zai rinka faɗa, sai rinka cewa na ci bashin wane kaza kaza, sai a rinka rubutawa. An gane ko? Fa'ida ta 11, annal ladhi yumli huwa alladhi alayhi alhaq. Wanda ya ci bashin shine zai yi dictation din, shi zai faɗi maganar da za a rubuta, ba wanda yake bi bashi ba. Me yasa? Saboda ana so a yi amfani da wannan maganar ce a matsayin wato confession, kamar confessional evidence kenan. Kai ka yi ikirari ne, to shi yasa kai ne zaka ce ni wane na ci bashin wane kaza, zan biya shi lokaci kaza, ko na karɓi kayan wane kaza akan zan ka masa, na karɓi kuɗinsa kaza akan zan ka masa kaya lokaci kaza. Shi wanda ya karɓi kaya ko ya karɓi kuɗi shine wanda zai faɗi maganar da za a rubuta, saboda in ta zo ai wancan shi ya ba da kuɗi, don haka ba bukatan a ce shi gashi da ba da kuɗi kuma gashi da tafinta abin da za a faɗa. An gane maganar? Saboda Allah ya ce wal yumli lillazi alaihi alhaq. Fa'ida ta 12 ita ce bai halatta in ka zo yin shiftar abin da za a rubuta ka rage komi ba, ko bai halatta ka ƙara ba, saboda Allah ya ce wal yattaqillaha rabbahu, ka ji tsoron Allah, wala yabkhas minhu shay'a, kuma kar ka rage komi. Don haka in ka zo faɗa za ka faɗi iya abin da ka ci ba tare da ka rage ko kwabo ba. Fa'ida ta 13 ita ce a sai dukkan confessional evidence da mutum ya yi a kan kansa, to lallai ta zama hujja a kansa, kuma za a iya ɗaure shi akan wannan magana. Shi yasa Allah ya ce wal yumlil ladhi alaihi alhaq, wanda haƙƙi yake kansa na bashi yayi, saboda Allah ya san in yayin zai zama hujja a kansa, shi yasa ya ce yayi. Shi yasa dukkan abin da ka faɗa a gaban kotu ko a gaban waɗanda suke da authority su ɗauki evidence ɗinka, sai ka faɗa sai aka rubuta, amma kai ka faɗa da kanka, to ya zama hujja a kanka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da confessional evidence, ikrarin da mutum yayi akan zina yasa aka je aka jefe shi Ma'iz. Yayi amfani da irin wannan yasa aka je aka jefe al-Ghamidiyya a cikin babin hudud kenan, ballantana a cikin babin mu'amalat. An fahimta? Shi yasa duk abin da mutum ya rubuta kafin ya mutu cewa wane yana bin sa bashi, sai kuka samu a record ɗinsa, to ko da waɗancan ɗin ba su sani ba, wajibi ne akan ku kuma gada ku je ku biya wannan kuɗin, ko ku je ku biya banki da yake bin sa bashi, ko kuma dukkan abin da aka kawo na bil na wutar da ya ci, ko na ruwan da ya sha, ko na menene wanda aka kawo, wanda an san da cewa shi ya je rajista da kansa, sai aka kawo, kaga wannan ma confessional evidence ne a kansa, ya yarda da shi, don haka dole ne a je a biya wannan, ya zama hujja a kansa. In ba ku biya ba Allah zai kama shi. Jama'a an gane wannan? Fa'ida ta 14 ita ce, wato in aka zo karɓar shaida, in aka zo yin magana a kotu ko a gaban shari'a, maganar wanda ya ci bashi da ita ake la'akari, ba maganar wanda yake bin bashi ba. Matukar mutum ya yarda da cewa ya karɓi bashinka, to nawa ne bashin? Sai mai kuɗi ya ce ₦100,000 ne. Sai mai kaya ya ce, ai wanda ya ci bashi ya ce a'a, ka ji tsoron Allah, ₦70,000 ne. Maganar wa za a ɗauka? Maganar wanda ya ci bashi, saboda Allah ya ce wal yumlil ladhi alaihi alhaq, shine wanda aka ce yayi shiftar maganar, saboda Allah evidence ɗinsa zai karɓa kenan, ba na wancan ba. Jama'a an gane wannan? Fa'ida ta 15 ita ce, idan mutum ya zama ba zai iya yin imla'i da kansa ba, to sai waliyinsa sai ya zo ya masa. Kenan a musulunci an yarda da guardianship, cewa idan mutum yana matsayin waliyin wani, guardian ɗinsa, to dukkan ya zama kuma wancan ɗin yaro ne ƙarami ko mahaukaci ko wawa ko sauna doro walohu wanda bai san ciwon kuɗi ba, wanda in ya zo zai iya ciyo bashi ko kuma zai iya ba da bashi, Ba kai abin nan ba tare da la'akari da menene akibarsa ba, to wannan mutumin waliyinsa shi zai rinka zama a madadinsa, duk abin da za a rubuta shi zai faɗa. Saboda Allah ya ce fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa, ko shi bai iya ba, ba zai iya faɗa ba, kurma ne, an gane ko, ko kuma wato shi dai ba zai iya faɗa da kansa ba, falyumlil waliyuhu bil adl, to waliyinsa shi zai yi hakan amma da adalci. Fa'ida ta 16 shine a sai waliyi ba a samu sai adali, ba kowa ne yake halatta ya zama waliyi ba, saboda Allah ya ce wal yumlil waliyuhu bil adl, to a samu waliyinsa yayi amma da adalci, to sai ya zama adali. Shi yasa bai halatta ba wanda ba adali bai zama waliyi. Shi yasa kuma bai halatta ba a samu musulmi amma kuma waliyinsa kuma ba musulmi ba ne, don asalin farkon adalci shine musulunci. Duk wanda ba musulmi ba to adalcinsa a gaban shari'ar musulunci bai cika ba duk adalcinsa. Saboda adalci na farko shine ka ce ka yarda da babu abun bauta bisa cancanta sai Allah, kuma ka yarda Muhammad Manzon Allah ne. In baka yarda da wannan ba to ba wani adalcin da ya wuce wannan, kuma ba zaluncin da ya wuce wannan. An gane wannan ko? Shi yasa farkon adalci shine ya zama mutum wato wali dole ya zama adali ne. Fa'ida ta 17 shine a sai ya halatta a samu walittaka akan harkokin kuɗi. Ya zama mutum yana da kuɗi amma bai halatta ya kashe ba sai abin da waliyinsa ya ce. Yaro ƙarami wanda babansa ya mutu, to bai halatta ba ya tasarrufi a cikin dukiyar da aka bar masa na gado sai abin da waliyinsa ya ce. Haka mutumin da yake wawa ne, ko da ya girma ko ya kai shekara nawa ne, sai waliyinsa ko kuma mahaukaci, sai abin da waliyinsa ya ce kafin yake tabbata. Shi yasa in kai ciniki da mahaukaci ka yarda ya zo ya ce ka sayar masa da handset, ka sayar masa, ya ɗauki kuɗi ya baka, in waliyinsa ya zo ya ce bai daba dole ka mayar masa da kayansa. In wato ka ba da mahaukaci bashi, ya zo ya ce ka bashi bashi, ka san mahaukaci ne, sai ka zo ka bashi bashi, sai waliyinsa ya zo ya ce bai yarda ba, shi kuma mahaukaci ya kashe kuɗi, to kai ka ji da asara. Saboda sai abin da waliyinsa ya ce shine shari'a ta yarda da shi. Shi yasa Allah ce wal yumlil waliyuhu bil adl. An gane da kyau? Fa'ida ta 18 ita ce a sai yaro ƙarami da kuma waɗanda suke shari'a ba ta ɗora musu alƙalami a kanta ba, idan suka duk risk and liabilities inda suka ɗauka, to responsibilities yana kansu ne, ba zai zama kan waliyinsu ba. Shi yasa Allah ya ce allazi alaihi alhaqqu safihan aw da'ifan, sai ce yaro ai mai rauni ne kamar yaro ko kuma wawa ne kamar mahaukaci, sai ce alaihi alhaqqu, amma duk da haka haƙƙin yana kan waye? Yana kansa. Shi yasa duk liabilities ɗin da yaro ya je ɗauko yana kansa ne, ba yana kan waliyinsa ba. Idan yaro yana da dukiya, babansa ya mutu ya bar masa dukiya, shi kuma yaron sai ya je ya fasa tayar wani, ko ya je ya karya hannun wani, ko ya je ya yi wani abu na ta'addanci wa wani, ko mahaukaci ya yi, amma yana da dukiya, to da dukiyarsa za a ɗauka a biya, ba da dukiyar waliyinsa ba, tunda Allah ce alaihi alhaqu, haƙƙi yana kan waye? Yana kansa. An gane wannan da kyau? Sai dai in bai da shi to nan shine zai zama akan waliyinsa. Fa'ida ta 19 ita ce a sai ikirari, wato confessions wanda yaro zai yi, ya ɗora wa kansa wani, ya yi admitting ɗin wani abu na liability a kan kansa ba tare da waliyinsa ya sani ba, to wannan bai inganta ba. An gane ko? Sai abin da waliyinsa ya ce. Kamar misali, yaro ƙarami ya zo ya ce ai wannan yana bina, sai aka je kotu, sai wani mutum sai ya zo da ɗan ƙanƙanin yaro, sai ce ai wannan yaron ina bin sa bashin ₦10,000. Sai aka je aka kira waliyinsa, sai aka kira yaron, sai yaro ya ce i da gaske ina Bin sa bashin naira, a yana bin bashin naira 10,000, sai wali ya ce bai yarda ba. To kotu ba za ta tilasta shi ba, saboda ikirarin yaro ƙarami ba a ɗaukansa, saboda mutum zai iya masa wayo ko mahaukaci, sai ba shi naira 50, sai ce masa, ka je ka ce wa babanka wai ka ci bashin naira 10,000. Kun gane maganar? Saboda a cuci baban ko a cuci guardian ɗinsa, shi yasa ikirarinsa bai tabbata ba. Shi yasa Allah ya ce wal yumlil waliyyu, waliyinsa shi zai yi a madadinsa. Inda shi zai iya yi wa kansa, ya ɗauki responsibility na wani abun da ya jawo ya yi ikirari, to da sai shari'a ta ce shi ya yi, ba za ta ce waliyin sai yi ba. Akwai bambanci tsakanin wannan da abin da na faɗa ɗazu. Abin da na faɗa ɗazu shine ya tabbata cewa yaron ya je ya kwaɓo wata tsiya kuma yana da kuɗi, to a biya daga ciki. Amma yaro ya zo ya ce wane yana bi na bashi, to ba za a yarda da ikirarin da yaro ya yi ba, saboda lokacin da yaro zai ci bashi ya kamata a nemi consent ɗin wa? Waliyinsa. Tunda ba a nema ba kuwa, to yaro baka bin sa, baya bin ka ko kobo, ai baka bin sa ko kobo. An fahimta ko? Fa'ida ta 20 daidai, a sai ya halatta waliyi ya yi tasarrufi a cikin dukiyar wanda yake zama wanda yake walici a kansa. Dukkan dukiya ta yaro an ɗora wa mutum, shi zai yi tasarrufi da shi. In za a saya wa yaro wani abu, sai abin da ya ce. In za a kashe, sai abin da ya ce. Duk abin da ya shafi rights da responsibilities ko liabilities inda suke kan yaro, to sai abin da waliyinsa ne ya ce. An gane wannan ko? Shi yasa kuma shi waliyin ya halatta ya ɗauki kuɗin ya yi duk yadda ya ga ya dace, shari'a ta yarda masa, matuƙar zai bil ma'ruf. Ba laifi ba ne a kanka idan akwai kuɗin yaro a hannunka, sai ka ga cewa wani mutum ya zo yana neman bashi kuma ka tabbatar zai biya, sai ka ɗauka ka ba da bashi ba tare da ka nemi consent ɗin yaron ba, ya halatta, saboda yaron dama ba a itibari da consent ɗinsa tun da bai hankali ba. Duk abin da kai dai, kamar yadda za ka yi da dukiyarka, ya halatta ka yi da dukiyar wanda kake walittaka a kansa. An gane maganar? Abu na gaba, fa'ida ta 21. Ok, me yasa? Saboda shi ma Allah ya ce falyumlil waliyuhu bil adl, Allah ya ɗora akan waliyinsa. Duk ƙarƙashin wannan muke cirewa. Fa'ida ta 21 ita ce, tunda Allah ya ce a nemo wanda ya iya rubutu ya rubuta, ko ba haka ba? Sannan kuma sai a yi masa dictation ya rubuta. Nemo wanda zai rubuta da kuma rubutawar, Allah ce wajibi ne, wal yaktub bainakum katib, dole a samu wanda zai rubuta. To ba samu wanda zai rubutu ba kenan. Tun da rubuta rubutun ya zama wajibi, koyon yadda ake karatu da rubutu shi ko ne wajibi. Ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Shi yasa malamai ƙarƙashin wannan ayar suka ce literacy a cikin al'umma da yaƙi da illiteracy, a yi yaƙi da jahilci, ya zama mutane sun iya karatu da rubutu ta hanyar buɗe makarantu da sanya su a cikin makaranta da koyar da su yadda za su iya karatu da rubutu, wajibi ne akan al'umma. An fahimta da kyau? Saboda Allah ya ce dole a samu wanda zai rubuta. In ko ba a samu an yi karatu, an koyi karatu, an je makaranta an koyar ba, bayan da za a yi a samu wannan. Sai zama zuwa makaranta da koyon karatu da rubutu menene? Wajibi ne. Fa'ida ta 22, yin karatun kuma in ka je makarantar, karanta abin da yake da alaƙa da rubuta, wato wasa'iq, contractual agreements na tsakanin mutane. An gane? Duk course ɗin da yake da alaƙa da irin waɗannan rubuce-rubucen, wannan ayar ta nuna cewa yana da muhimmanci, kuma shari'a ta shar'anta cewa a karanta shi. Kenan shari'a ta shar'anta a karanta law kenan, tunda lauyoyi su ne waɗanda suke da haƙƙin rubuta wato legal drafting na manya-manyan agreements wanda yake tsakanin kamfanoni da sauransu da na tsakanin gwamnatoci. Saboda haka kenan karanta wannan karatun a wurinsu shi ma yana daga cikin abin da wannan aya take ishara gare shi, tunda Allah ya ce wal yaktub bainakum katibun bil adl wa la ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, kamar yadda Allah ya koya masa. Sai Allah yana imtinani da koya masa duk abin da Allah ya imtinani da shi ko ni'ima ce akan al'umma. Fa'ida ta 23 ita ce akwai lada ga duk wanda ya zo yin aikinsa na rubuta abu na tsakanin yarjejeniyar mutane ko na aikin shaida ko na shari'a tsakanin mutane na sasanta su, sai ya yi shi saboda Allah, to in ya yi shi zai samu lada. Kenan duk wanda ya je koyo karatun da za a rubuta irin wannan, kamar lauyoyi, idan suka yi saboda Allah kuma suka ji tsoron Allah, to a cikin aikinsu akwai lada ko da an biya su. Saboda a ciki Allah ya jingina shi ga Allah, ya ce wal yattaqillaha rabbahu wa la yabkhas minhu shay'a. Sannan a can gaba ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Tunda Allah ya jingina shi da jin tsoron Allah, to duk wanda ya yi shi saboda Allah zai iya samun lada. Fa'ida ta 24, ana so galibin yarjejeniyoyi da aka yi lallai a rinka samun shaidu a ciki, saboda Allah ce wastashidu shahidaini min rijalikum. Kafa shaida saboda gudun rikici da gudun rigima da gudun musu da gudun rinto da gudun cin haƙƙin wani ba tare da gaskiya ba, to sai a samu shaidu waɗanda za su zama sun yi shaida akan wane ya karɓi haƙƙin wane, wane yana bin wane haƙƙi kaza. Fa'ida ta 25, a sai shaidu suna da mafi karanci a cikin harkar da take da alaƙa da kuɗi da dukiya. Wastashidu shahidaini, sai an samu guda nawa? Guda biyu, mafi karanci kenan. Fa'ida ta 26 ita ce wato shaidu su zama adilai ne. Shaidun su zama ne, saboda Allah ya ce mimman tardauna mina shuhada, sai wanda kuka yarda da su. Ba ka yarda da mutum kuwa sai in ya zama adali. Don haka dole su zama adalai ne waɗannan shaidu. Fa'ida ta 27 ita ce a sai shaidar yara ƙanana bata inganta ba, saboda Allah ce wastashidu shahidaini min rijalikum, bai ce minkum ba. Inda ya ce minkum kowa ya shiga, amma sai ce rijal, men ke, kaga banda ne, banda yara ƙanana. Kun gane ko? Fa'ida ta 28, a sai shaidar mata su kaɗansu bata inganta ba a cikin babin harkar kuɗi, saboda za a iya musu wayo cikin sauƙi sama da yadda za a yi wayo wa ɗa namiji. Shi yasa Allah ya ce min rijalikum, maza Allah yake so. An gane ko? Sai dai waɗansu malamai sun ce za a iya karɓar shaidar mata zalla, tunda Allah ya ce in ba a samu namiji biyu ba to a samu namiji ɗaya da mata biyu, saboda mata ɗayar za ta tuna wa ɗayan, in an haɗa su su biyu sai su zama kamar daidai da namiji ɗaya a wancan. Sai suka ce in dai a wancan haka ne, to wannan ɗayan ma in babu sai aka samu wasu mata biyu sun zama mata huɗu kenan. Su wayannan biyu in sun zo za su yi a madadin namiji ɗaya. In wannan ta fara sai ta manta, sai ɗaya ta tuna mata, sai su gama. Waccan ma su zo su biyu, in ɗaya ta manta sai ɗaya ta tuna mata. An ta dilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Ku ya kuri mata, Allah ne ce mu faɗa. Abu na gaba shine a sai shaidar kafirai waɗanda ba musulmi ba bata inganta ba, don Allah ce wastashidu shahidai min rijali kum, mazajenku ku suwa, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum. Da suwa ake nan? Sai cikin mu'minai. Shi yasa duk shaida ta yarjejeniya ta tsakanin musulmi dole sai a samu musulmi su da su shaida. Asirin musulmi sai musulmi. Fa'ida ta wato ta gaba ita ce fa'ida ta 30 daidai. A sai shaidar mutumin da ya zo ba da shaida sai ya manta, sai wani ya tuna masa ya ce ka manta kaza aka yi, sai ce ok na tuna kaza kaza ne, sai ta inganta. In mutum yana cikin magana sai ce ya manta, sai wani ya tuna masa, ko yana da shi a rubuce sai ce sai ya je ya ɗauko sai zo ya karanta, yana da shi recorded, ya inganta. Saboda a mata biyu sai Allah ce an tadilla ihdahuma, ɗaya tana cikin sai ta manta, fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra, sai ɗaya ta tuna mata, sai Allah ya ce an karɓa. To kai ma namiji in ka manta aka tuna maka ya inganta. Fa'ida ta 31, Wato idan an kira mutum ya zo ya yi shaida akan yarjejeniya ta kuɗi, haƙƙin wane akan wane, to wajibi ne mutum ya zo. Saboda Allah ce wala ya aba shuhada'u idza ma du'u, duk wanda aka kira su ba da shaida kada su ki zuwa. Don haka ka je ka ba da shaida akan haƙƙi wajibi ne, in dai kana da hali kenan. Fa'ida ta 32, bai wajaba ba akan wanda ya san shi bai cika shaida ba a musulunci. Mun ce min man tardauna, Allah ya ce wanda kuka yarda da su, kai kuma ka san shari'a ba ta yarda da kai ba, kai ba adili ba ne, ko kuma kai baka kai wawa ne, su ba su san kai wawa ba ne amma kai ka san kai wawa ne, to kar ka je ka ba da shaida, ba ta zama wajibi ba a kanka. Saboda Allah ya ce min man tardauna, sai wanda aka yarda da shi, wanda ba a yarda da shi ba ba wajibi ba ne kenan. Fa'ida ta 33, in aka zo rubutu Allah ya hana a gaji da rubutu, ai ta rubutu kawai. Wala tas'amu an taktubuhu, kar ku gaji da rubutu. In kana aji ana muku dictation, ana muku notes, kana rubutu, Allah ya ce kar wala tas'amu an taktubuhu, kar ku gaji, kar ka je kana ta tsaki ana lacca ana ta rubutu, kai kuma ka ce wannan ya cika mu da rubutu. Allah ya ce wala tas'amu, kar ku gaji. Jama'a an gane wannan? Sagiran au kabiran, ko kaɗan ko mai yawa, ko babba ko ƙarami, ku rubuta. Ya haɗa kowane irin rubutu, musamman kuma rubutu wanda yake da alaƙa da irin wannan. Duk wani abin da ya shafi agreement na haƙƙin wani akan wani, to a rubuta. Allah ce kar a gaji. Jiya an rubuta, yau ma ya an sake rubuta, na jiya ya isa. A'a, yau ma in wani sabon agreement ne a sake rubuta. Wala ta samu, kar ku gaji. Jama'a an gane wannan? Fa'ida ta 34, a sai wannan ayar ta mana bayanin mecece hikimar da ta sa aka ce a rubuta, ko mecece hikimar da ta sa aka ce a kafa shaidu. Saboda Allah ya ce zalikum aqsatu indallah, wannan yafi adalci a wurin Allah. Allah kuma yana son adalci. Duk abin da aka rubuta shi ma Allah, duk abin da aka yi muka aikata a duniya, me ake yi? Bala wa rusuluna ladaihim yaktubun, documentary evidence ne. In ka je kiyama sai a baka ce ikra kitabaka. Allah ma yana sa a rubuta komi. Satuktabu shahadatuhum wa yus'alun, duk abin da kake faɗa Allah ya sa ana rubuta. To kuma ku rubuta, Allah yana son adalci. Allah adalci ne a wurin sa rubuta abu. Fa'ida ta gaba ita ce wa aqwamu lishahada, shi yafi tabbas wurin ba da shaida. Allah ce a kafa shaidu guda biyu, sai ga shaidu guda biyu, kuma aka ce ai gashi ma a rubuce. Kaga baka ba da kotu wahala ba, baka ba da mutane wahala ba, wanda shi kuma ake nema kwata masa haƙƙi ba a ba shi wahala ba, waɗanda za su taimaka wajen gudanar da shari'a ba a ba su wahala ba, saboda wa aqwamu lishahada ya fi tabbatar da ba da, wato ya fi taimaka wajen law of evidence. Sannan kuma wa adna Allah tartabu, Allah ya ce haka shi ya fi kusa wajen yadda ba za a yi kokonto ba. Duk abin da ba a rubuta ba za a iya manta ba, za a iya yin shakka. Allah kuma baya so ya zama akwai shaida akan akwai shakka akan haƙƙin wani. Waɗannan su ne hikimomi wanda Allah ya bayani. Fa'ida ta 35 ita ce idan kasuwanci ne na hannu da hannu, zan saya ka sayar min, to shi wannan an yi sauƙi, ba dole sai an rubuta a rubuce ba. Illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum falaysa alaikum junahun alla taktubuha. Nan ba laifi ba ne sai an rubuta. Zan sayi kaza a yanzu, in ana buƙata a rubuta sai a rubuta, in ba a rubuta ba babu laifi tunda ba bashi ba ne. Fa'ida ta 36 ita ce idan ba a rubuta ba to ana so a sa shaida. Na sayi gida a wurin wane amma ba mu rubuta a rubuce ba, ya riga dai rubutun ba wajibi ba ne, amma a sa shaida ba. Wa ashidu idza tabaya'tum, ko da ciniki kuka yi to nan kan a rinka sa shaida, saboda shi ma za a iya zuwa a yi rinto ce ni ban sayar masa ba. An gane wannan da kyau? Fa'ida ta 37 ita ce la yudarra katib, wanda aka kira shi ya yi rubutu kar a cutar da shi. In ya ce sai an biya shi haƙƙinsa, ku biya shi, kar a cutar da shi. Lokacin da zai yi rubutu, lokacin bai da lokaci, ya ce a ɗan jira shi sai an jima, kar a cutar da shi, a jira shi ya gama harkokinsa daga baya rubuta. Kar a takura masa kuma a sa shi ya rubuta ƙarya. La yudarra katib wala shahid. Fa'ida ta 38 kenan. Duk wanda aka kira shi ya shaida kar a takura masa shi ma, kar a sa shi ya yi shaida shaidar zur, kar a sa shi ya yi shaida bisa abin da ba tabbas ba.
In ya ce shi bai gama ganewa ba, shi ba zai iya bada shaida ba, kar a sa shi dole sai ya bada shaida. A kira mutum a ce dole sai ya rubuta statement akan abu, ba zai iya ba, to kar a takura masa. Wala shahid, Allah ce la yudarra. An ji wannan fa'ida? Fa'ida ta 39. A sai waɗannan abubuwan da aka hana ɗin, in mutum ya yi ya zama fasiki. In mutum ya zo rubutu sai ya rubuta ƙarya, ko kuma wanda ya yi shaida sai ya shaidar ƙarya, ko ka ci bashi sai ka ƙi ka rubuta, ko ka ci bashi sai ka yi musu, ko an kira ka ka yi shaida sai ka ƙi ka ba da shaidar. Duk waɗannan abubuwa in an tara su, sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum, in kun yi kun yi fasikanci, fasikanci ne a tare da ku. A sai kada mutum ya aikata ɗaya daga cikin su don zai iya kai shi ga mene? Ga fasikanci. Fa'ida ta 40 daidai ita ce, a sai ana iya samun siffofi masu kishiyan juna su taru akan mutum shi ɗaya. Da Allah ya fara magana na yayi yabo, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi ne imani. A sai suna da imani, can kuma sai ce fa innahu fusuqun bikum, ya zama fasikanci ne a tare da ku. A sai kana iya zama mumini amma kuma akwai fasikanci a tare da kai, kamar yadda kana iya zama mumini amma akwai munafunci a tare da kai, kana iya zama mumini amma akwai zalunci a tare da kai. Shi yasa za su iya haɗuwa tare. Zai iya samun mutum a lokaci ɗaya yana da imani, yana da zalunci, yana da kirki, yana da rowa, yana da waye, za su iya taruwa saboda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, kuma ya ce fa innahu fusuqun bikum. Ana iya samun awsaf mutadadda ko awsaf mukhtalifa tajtami'u wa takhtalitu fi rajulin wahid. Waɗannan su ne fa'idoji guda 40 wanda naga lokaci zai iya sa in faɗe su anan. In kana son ƙarin bayani kana iya duba littattafan tafsiri masu yawa. Mafi sauki daga cikinsu shine tafsirin Nasiru Abdurrahman bin Nasir Sa'adi. Jama'a, wannan aya da muka karanta ta yi mana bayani dangane da bashi. Bashi a musulunci, kamar yadda na ce, ya halatta. Abinda ake nufi da shi shine tamliku malin liman yantafi'u bihi wa yarudduhu ay wa yaruddu badalahu. Ka ɗauki wani abu na dukiya, kuɗi yake ko kayan da kuɗi ke iya saya, sai ka ba wa wani a madadin daga baya shi kuma zai mayar maka da madadinsa, ba shi kansa ba. In ka bashi daga baya maida maka shi, sunansa wadi'a, ajiya kenan. Amma in zai maida maka da madadinsa, ya zama ka bashi rance ko ka bashi bashi, kamar yadda ake wa banki, kamar yadda jiya muka yi bayani. An gane jama'a? Fa'ida ta gaba ita ce, duk mutumin da ya bada bashi wa wani yana da lada, kamar yadda jiya muka karanta hadisai akai. An gane ko? Fa'ida ta gaba akan bashi ita ce, idan ka ɗauki bashi, to ka ɗauka da niyya a cikin zuciyarka cewa za ka biya. Duk wanda ya ɗauki bashi a cikin zuciyarsa baya da niyyar ya biya, ko ya karɓi kayan wani na ajiya, ko ya karɓi kayan wasu mutane na amana, ko aka ɗora shi akan haƙƙin waɗansu mutane na gwamnati, sai ya karɓa ya ce zai iya riƙewa, amma kuma baya nufin dama ya mayar, a cikin zuciyarsa yana so ya ci ne ya ƙi mayarwa, to wannan mutumin akwai haɗari mai girma a kansa. Saboda hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin Bukhari, yace man akhadha amwalan nas yuridu ada'aha addaha Allahu an, wa man akhadhaha yuridu itlafaha atlafahu Allah ta'ala. Duk wanda ya karɓi dukiyar mutane ta hanyar bashi ko ta hanyar amana ko ta kowace irin hanya, yana da nufin zai mayar, zai ida ta yanda aka ce, to wannan Allah zai bashi dama ya taimake shi ya iya mayarwa. Duk wanda kuma ya karɓa yana nufin ya ci ne, ya hau kai, ya yi babakere da handama, to wannan mutumin lallai sai Allah ya tabar da shi, kuma sai ya ga bala'i tun daga duniya, ballantana an je lahira. Jama'a, an gane? Shi yasa Imam Bukhari har a wurare guda bakwai a cikin sahihinsa ya kawo wani labari mai ban mamaki wanda ya faru, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sarkin gaskiya, mai gaskiya abin gaskatarwa, ya ba da labari akan wani mutum ya faru tsakaninsa da wani a cikin Banu Isra'il. Zaka ji labarin kamar tatsuniya, amma gaskiya ce. Bakin da ya bada labarin bai taba ƙarya ba akan labarin duniya, ballantana ya ƙarya akan labarin da yake da alaka da addinin Ubangiji. Wani mutum ne ya tafi tafiya, sai je tsaya a wani gari, sai guzurinsa ya kare, yana da wadata a garinsu. Sai samu wani, sai ce da shi, bawan Allah, ka taimake ni ka bani bashin dinari 1000. Kuɗin yana da yawa ƙwarai da gaske, a yanzu millions.
Ce ka bani bashi in yi guzuri in karisa zuwa garin mu, tsakanin garinmu da garinku kuma akwai ruwa, tafiya ce ta wata ko wata biyu, in na je garinmu zan aiko maka da shi. Sai ce to ai ba zan baka bashi ba sai da shaida, saboda Allah ce wastashidu shahidaini min rijalikum. Sai ce to ai a nan ba wanda ya sani ballantana ya shaida a gare ni, amma Allah shine shaidata. Allah ko ya ce in za ka yi abu kai saboda Allah, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah da in kun so kuna dogara da sunansa sai ku roki abu. An gane ko? Wannan bawan Allah ya ce Allah ne shaidanka saboda Allah ya ce, sai ce ga dinari 1000 je ka. Sai bashi kawai ya tafi. Shi kuma saboda Allah ya karɓa kuma yana nufi ya biya. Yana isa garin su sai ya nemi, sai ruwa ya kawo ta yanda ba wanda zai yi ya samu daman da zai je sai dai an shiga jirgin ruwa. Ya nemi jirgin ruwa ko kwale-kwalen da zai haye da shi babu. Ya yi ta jira har lokacin wa'adinsu ya zo zai cika. Shi kuma baya so ya cika lokacin da aka ce ila ajalin musamman, kuma lokaci ya wuce shi kuma bai biya ba, baya so ya rashin dattako. Kuma tun da ya ce Allah ne shaidarsa baya so ya ba da kunya da sunan Allah. Da haka kawai sai ya ɗauki wannan kuɗin ya ƙirga su mina-mina ya kulle su, sai ya kawo waɗansu itace sai ya sanya a ciki sai ya ɗaure sai ya jefa a ruwa sai ya ce Allah ka san kai ne shaida ta kaɗai ban da wani shaida, ya Allah ka kai masa kuɗinsa kamar yadda ka zama shaida. Itace sai bai nitse ba sai igiyar ruwa ta ja shi. Wancan mutumin ranar da za a biya wannan kuɗin yayi yana ta duba ya ga lokaci yayi amma mutum bai kawo ba. Sai ce ya Allah wani dai ya zo ya karɓi kuɗi na, shi kuma lokacin ya samu karayar tattalin arziki. Allah wani ya karɓi kuɗi na kuma ya ce kai ne shaida, ni kuma saboda shi na baka, ni kuma na san ba a jin kunya in an yi saboda kai, ya Allah to ga ni dai gare ka. Yana ta jira bai ga mutum ba sai ya je bakin ruwa yana jira ya ga mutum ya iso ko yaya, shi dai ya san tunda sun yi da Allah to ya kamata a ce ya samu kuɗinsa. Yana cikin jira har yamma ta yi sai bai ga mutum ba, sai ya haƙura. Yana shirin zai tafi sai ga kirare ya zo, sai ce a to tunda gidana ma ba ko ɗan itace bari ɗauka an kai gida a yi miya da shi. Ya ɗauka ya je gida ana buɗewa sai aka ga kuɗi a ciki. Sai ga wasiƙa, ni ne wane wane da na karɓi kuɗinka muka yi alkawari da kai, ga kuɗinka nan na ce Allah ya kawo maka. Shi kuma wancan mutumin da ya tura sai hankalinsa bai kwanta ba, sai ji ka ina, sai sake kulla dinari 1000. Da lokacin da ya samu abun hawa ya hau sai zai samu mutum, salamu alaikum, ga kuɗinka da muka yi alkawari. Ya ce a wanda kace ya zama shaida ya kamun kayana. Duk wanda ya abu saboda Allah, Allah zai biya. Kuma kada ku rinka sa sunan Allah a cikin abu ku ci amana. Shi yasa a tafsirin bara da muka karanta ayar wa minan nasi man yashri nafsahu, a'a wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi. Mutumin da zai zo ya ce Allah ne shaidarsa wa huwa ala bil hisab, alhali ƙarya yake yana so ya husuma ne, sai ya kafa Allah a matsayin shaida. Mutumin da zai zo ya rantse da Qur'ani, an bashi matsayi na gwamnati, ya ce ya rantse da Qur'ani, ya sa sunan Allah don a yarda da shi, ya ce zai yi gaskiya, ko yana kamfen ya ce ya rantse da Allah zai yi gaskiya, ya ƙi. To Ubangiji ya ce wannan mutumin wa huwa ala bil hisab. Allah a ƙarshe ce fa hasbuhu jahannam, wannan abin da ya ishe shi kawai shine in sa shi a cikin wutan jahannama, wala bi'sal mihad. Allah ya tsare mu. Wannan dai kaɗan kun ji bayani akan bashi kenan. Sai kuma bayani akan wanda shi aka zo aka neme ka ka ba da bashi. Mun ce mustahabbi ne ba da bashi, ba wajibi ba ne. Yana daga cikin uqudul wato ikhtiyar. In kana so ka yi, in ba ka so ba a sa mutum dole, ba wajibi ba ne. Kana da right ɗinka, dukiyarka taka ce. Musulunci duk dukiyar da Allah ya sa ya zama naka, ya zama naka ne. An gane ko? Kane kai ne absolute owner, kuma kai ne kake da absolute right of disposal. In ka ga dama ka bayar, in ka ga dama ka hana. Shi yasa hadisi ya tabbata mai ban mamaki daga Aisha, Allah ya kare yarda gare ta. Imam Tirmidhi ya rawaito kuma ya hassana shi, Imam Ahmad ya rawaito shi, Tirmidhi ya rawaito ayar, sannan Imam Al-Hakim ya inganta shi, ya rawaito shi cikin Al-Mustadrak. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya da kayan sawa, kayansa duka sun mutu. Sai wani a cikin garin Madina, wani dan kasuwa ya je ya yi odan kaya daga Sham, an kawo masa kaya an jibbuwa. Sai Aisha ta ce kayanka ya mutu ya Rasulullah, ka aika wajen wannan bawan Allah a baka bashin kaya guda biyu, daga baya an ka samu ka biya. Sai manzon Allah ya aika, sai mutum ya ce shi ba zai ba da bashi ba.
Wannan maganar sai malamai suka ɗauke ta suka ajiye, suka ɗauko kuma hadisin Jabir ɗan Abdullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna dawowa daga tafiya, raƙumin Jabir ɗan Abdullahi ya kasa tafiya. Annabi ya masa addu'a ya miƙe, sai annabi ya ce to sayar mu. Sai ce a baran sayar ba. Ya ce sayar mu, ya ce ni baran sayar ba, ba na sayarwa ba ne. Suka ja tukunna, daga baya sai ce to an yarda a sayar ma. Suka yi ciniki. Me yasa Jabir ya ja da shi ya ki sayarwa? Me yasa wannan mutum ya ce shi ba zai ba da bashi ba? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna wa mutane cewa a musulunci akwai ikrari da freedom of ownership and freedom of disposal. Kana da yanci, kayanka naka ne, ba wanda zai saka dole. Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suna masa ladabi sama da ladabin da ake wa kowane mahaluki a duniya, kuma suna ƙaunarsa sama da yadda ake ƙaunar kowane mahaluki a duniya. Amma saboda ya koya musu yadda za su ɗana right ɗinsu, shi yasa wani lokaci sai su ce su ma ba su yadda ba, ko da shi da kansa ne. Saboda mu ma a gwada mana, kada don kai malam ne ka ce a baka bashi an hana ka ka ji haushi. Kada kai limamin unguwanku ne, ka je ka ce wane baka bashi, shi kuma yana gani kayansa, yana so ya haɗa kuɗi ya je ya sare, ka zo ba a baka ba, shikenan ka je ka ta ji haushi, ka ce wasu wallahi ɗan banza ne. Ka zo kana wa'azi, kana zage zage, kana zagin kasuwa. A'a, ba wajibi ba ne. Kowa yana da yanci akan harka, in ya ga dama ya baka, in ya ga dama ya hana ka. Tunda manzon Allah ya nema aka ce ba za a bashi ba, to kai baka isa ka ce dole a baka ba. Wannan hadisi kuma ya inganta, jama'a. Kun gane wannan da kyau? Shi yasa nake ce muku musulunci ya yarda da wannan, kamar yadda dukkan dokoki na duniya ma sun yarda da wannan. Cikin wato fundamental human rights na ɗan adam da yake da shi, constitution in Nigeria, 1999 Constitution as amended, section 44 subsection 1, ya yarda da cewa mutum yana da 'yancin kayansa, kuma ba a yarda a ƙwace masa kayansa ba. An gane ko? Ba a yarda a karɓe masa kayansa da ƙarfi ba in bai yarda ba. Wannan yayi daidai da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: la yahillu malu mri'in muslimin illa bi tibin min nafsihi. Bai halatta ba a ci dukiyar kowa in dai mutum musulmi ne, sai dai in ya yarda, sai dai in yana so. Ya ce musulmi ba wai dole yana nufin cewa sai musulmi kaɗai ba, kharaja makharajar galib, kowa ya bai halatta a ci kuɗinsa ba sai in ya yarda. Jama'a, an gane wannan? Abu na ƙarshe shine assalam. Assalam shi da ka ba da kuɗi in advance, daga baya kuma a baka, wato ka ba da kuɗi in advance akan daga baya a kawo kaya. Na ce muku wannan ayar tana magana akai, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya fassara wannan ayar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo Madina, sai samu ana yin salam. Abin da ake nufi da assalam shine aqdun ala mawsufin fi dhimma mu'ajjalun bi thamanin maqbudun fi majlis al-aqd. Shine ayi yarjejeniya ta saye da sayarwa akan wani abin da baya nan a ƙasa, amma kuma wato za a yi ta hanyar description, a ce za ka mun supply ɗin kaya kaza da kaza, ko za ka mun kaya da kaza, ko ni zan kawo kaya kaza, sai ka kuma sai ka biya kuɗi tun kafin a kawo kayan, akan daga baya za a kawo maka, amma ya zama a lokacin za a biya kuɗi, kuɗi a hannu kenan dole, kaya kuma fa sai daga baya. Athamanu mu'ajjal wal muthmanu mu'ajjal, kuɗi a ƙasa, kaya kuma sai daga baya. An gane wannan? Wannan shi ne assalam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu tun da ba ana yin haka a Madina, sai manzon Allah ya masa gyaran fuska, ya ce man aslafa fi shay'in falyuslif fi kaylin ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum. Duk wanda zai yi salaf ya zama an yi shi akan komi ya zama clear, kada a yi wani abu a ɓoye. In abin da za a auna ne, mudu kwano nawa ne ka karɓa, kwano nawa ne zan ka maka, ya zama ajiye. Ba kawai na ajiye kuɗi sai na ce in ka kawo masara daga baya za mu daidaita sai ka ban kawai wanda ya kama ba. A'a, mudu kaza za ka kamo ko buhu kaza za ka kamo, wa wazni ma'lum, ko abin da ake ɗorawa akan sikeli, an gane kilo nawa ne ko gram nawa ne, dole ya zama an yi yarjejeniya. Ila ajalin ma'lum, kuma a sa masa lokaci kayyadaje, zuwa lokaci kaza zan kawo, kai kuma yanzu za ka kawo kuɗi. An fahimci wannan ko? Wannan shine abin da ake nufi assalam. Ya halatta a musulunci. Wannan ayar ita take cewa faktubuhu, to sai a rubuta. In an yi irin wannan yana da kyau a rubuta. Jama'a, an fahimta? Fa'idar da zan cika mana da ita dangane da wannan ayar shine wani hadisi da Ibnu Kathir a cikin tafsirin wannan ayar ya kawo. Imamu Ahmad ne ya ruwaito hadisin.
Da su Imam al-Hakim, hadisi ne kuma wanda Albani ya inganta cikin Sahihul Jami'is Sagir. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, kun san Allah Maɗaukakin sarki ya sa dukkanmu wanda za mu zama daga cikin tsatson Annabi Adam, sai Allah ya sa aka taro mu gaba ɗaya a ruhi, sai aka tara mu a wuri ɗaya, sai Allah ya ɗauki alkawari da mu. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. To lokacin da aka yi wannan abu, da aka tara mutane, sai Allah ya ce wa Annabi Adam, wannan duka ƴaƴanka ne. Sai ana masa bayani, waɗannan su ne kaza, waɗannan za su yi imani, waɗannan za su yi kafirci, waɗannan ƴan wuta ne, waɗannan ƴan aljanna, ga masu arziki, ga talakawa, ga masu shugabanci, ga wanda za su nema su rasa, duk aka ta masa bayani. Ga wanda za su nema su samu, ga wanda za su je garin waye su yi kaza, duk aka yi ta bayani. Sai Annabi Adam ya hango wani can, sai ya burge shi, sai ce waye wancan? Sai aka ce masa Dawuda kenan, shine Annabi Dauda. Sai ce to shekara nawa zai yi a duniya in yazo? Sai aka ce masa shekara 60. Sai ce ni shekara nawa ne ka ɗiba mu? Sai ce kai shekara 1000 za ka yi. Sai ce a to ya za ka bashi 60 kaɗai? Sai ce haka na bashi. Sai Annabi Adam sai ce a ƙara masa anawa. Sai aka ɗebi shekara 40 ɗin cikin shekarun Annabi Adam, sai aka ƙara wa Annabi Dawud akan 60 ɗinsa, sai dawo nawa? Sai zama shekara 100. Sai Allah ya ce kai ka faɗa da kanka, kai ka yi confessing ka ce a yaka, kai ka faɗa. Ya ce ƙwarai. Sai ce mala'iku ku rubuta, faktubu. Sai suka rubuta, aka nuna masa, aka karanta yana ji, aka gama yarjejeniya, ga shaidu, duk mala'iku ne shaidu. Sai aka watse, magana ta ƙare. Annabi Adam sai Allah ya fara halittarsa tun daga farko, ya zauna a aljanna, aka zo da shi duniya, aka zo yin na gaske kenan. Annabi Adam yana nan yana nan, sai shekara 960 sai ga mala'ika ya kawo ziyara. Sai ce na zo ne ka mutu. Ya ce ya zan yi mutu? Sai ce wa Allah, ba ka ce shekara 1000 ka bani ba? Sai ce ka manta cewa ka ba da Annabi Dawuda shekara 40 a ciki? Sai ce ni ba a yaka da ni ba. Shine manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa awwalu man jadala Adamu alaihi salam, farkon wanda ya fara yin musu a duniya shine Annabi Adam. Kasan dan Adam da son sai ce kai shi bai da shi ba a yaka da shi ba. Allah ya kira mala'iku, aka kawo takarda, aka nuna masa, ya ce kai shi ba a yaka ba. Sai Allah ya ce to ni dai saboda dai karimci nawa na dawo maka da 40 ɗinka, shi kuma na bashi su kyauta. Sai aka bar shi wancan ya 100, shi kuma ya dubunsa, kafin daga ba Annabi Adam ya cika. Me fa'idar kawo wannan? Shine saboda ɗan Adam mai yawan musu ne, wanda aka rubuta abu da shi Allah ne ya sa aka rubuta, mala'iku ne shaidu, su suka rubuta, ya ce shi bai ba. Ballantana mutum a yanzu ya zo ya ci bashin ka kace a bari haka kawai kayan da shi ustazu ne, faktubu a rubuta. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda ya zama kuskure Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Zamu yi amfani da wannan dama tunda muna da lokaci yau mu yi addu'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعاليت، لا ملجأ منك إلا إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم تقبل منا الأعمال الصالحة وتجاوز عنا سيئها يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصرهم على عدوك عدوهم يا رب العالمين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم أعزهم بعزتك، اللهم أعلهم اللهم أعزهم بعزتك، اللهم أعز الإسلام بعزتك. اللهم من أراد العزة للإسلام فعليه فانصره يا رب العالمين، ومن أراد الذل للإسلام اللهم فأذله يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اقتل الكفرة والملحدين الذين يمكرون بعبادك ودينك. اللهم اقتلهم أجمعين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم اجعلهم وأسلحتهم وأموالهم غنيمة للإسلام والمسلمين. اللهم سلط المسلمين على الكافرين في كل مكان في العالم يا رب العالمين. اللهم انصرنا، اللهم انصرنا، اللهم اهدنا واهدنا، اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا هداة مهتدين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا هداة مهتدين. اللهم إنا نسألك حب المساكين. اللهم إنا نسألك حب المساكين. اللهم ارحم المساكين والضعفاء في بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الأمن والطمأنينة والاستقرار للإسلام والمسلمين في بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اهدنا، اللهم اهد شباب المسلمين وفتياتهم. اللهم اهد شباب المسلمين وفتياتهم. اللهم اهدهم سبل السلام يا رب العالمين. اللهم اشف مرضى المسلمين. اللهم ارحم موتى المسلمين. اللهم اقض الدين عن المدينين من المسلمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم تقبل منا الصيام والقيام وتقبل منا الدعاء يا رب العالمين. اللهم اقض حاجاتنا وسائر حاجات المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على